Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako. Kullum fa musulmi sai ya faɗi wannan a sallolinsa guda biyar. To me fassara wannan? To me ma'anar wannan? Kaga ai an warware abin da aka faɗa. Kai da ka gaya wa Allah da asubahi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako. To ka je gindin kabari.
Ka kawo ta.
Abinda Allah ne kadai sai magance abu, ka je kana cewa wani ya yi maka. Wannan fa mutumin fa an san iyayensa, an san inda ya rayu, akwai abokanansa da suka yarinta, akwai sa'anninsa fa, an san duk inda ya je ya karatu da duk abin da ya ba wanda bai sani ba. An san ƙasarsu, an san garinsu, an san komai nasa. Kurin ka zo ka mai da shi Allah. Mutane su ta liƙa hoton wasu mutane a gidajensu, a shagunansu, a wurin sana'arsu. Kai ta liƙa hoton wani kamar kana liƙa hoton ɗan siyasa. To an gaya musu cewa wannan ɗin yana ba da wata albarka ne, duk wanda ya liƙa hotonsa to zai samu wata albarka, zai samu kaza, zai samu kaza. A mota haka, a waya haka, a wuya ma mutum ya rataya yana yawo da hoton wani mutum, wai zai bashi wani abu.
A wuya.
To me zai baka? Inda zai iya bayarwa, ya aka yi ya bari ya mutu? Wannan mutuwa da ba a son ta malam, ya aka yi ya bari aka sure shi aka tafi da shi ya mutu? Inda zai iya wani abu, ya aka bari ya bari aka yi mai tsirara aka yi masa wanka? Ya aka yi ya bari aka tona ƙasa aka binne shi? In har ya isa zai iya maka wani abu. Wannan kadai bai ishe ka wa'azi ba, bai ishe ka aya ba, bai ishe ka ka fahimta ba. Allah ya mana afuwa.
Malam, gashi annabi hana bauta ma yi a cikin kabarin, ba ma a kira mai kabarin ba. La'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu
Eh, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Kai bauta ma a kusa da kabari fa an hana. Kaga shine fa dalilin hana sallah ma. Annabi ya ce la tusallu ila al-quburi wala tajlisu alaiha. Kar ku yi sallah kuna kallon kabari. Kai sallah, bautar Allah ma ka yi shi kana fuskantar kabari haram ne. To ina ga ka je ka kira kabarin shi kansa.
Saboda duk gudun kira kabarin ne.
Fi sabilillahi malam. Mutum ya ɗauki carbi mai dubu, leda guda, ya je ya zauna a gindin kabarin wani iya ta jan, iya ta kiran sunansa.
Inna lillahi.
Yanda ake kiran sunan Allah a carbi, yana kiran wani ba Allah ba. Wannan haɗari ne. Mutane ku tsaya akan tauhidi, ku tsaya akan bin Allah. Sai qala haddathana Abdullah bin Muhammad. Ka karanta?
Dai na karanta.
Qala haddathana Abdullah bin Muhammad shine al-Musnadi da ya ce akbarana Hisham bin Yusuf as-San'ani qala akbarana Ma'mar shine Ibn Rashid daga Zuhri Muhammad bin Muslim ibn Shihab daga Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri kenan daga Abi Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man halafa, duk wanda ya rantsuwa ba da Allah ba, fa qala fi halifihi, ya fada a cikin rantsuwarsa, ya kira waɗannan gumaka guda biyu da Lata da Uzza. Duk wanda ya yi rantsuwa bai rantse da Allah ba, ya yi rantsuwa da sunan Lata da Uzza, to falyaqul la ilaha illallah, kurum ya maimaita kalmar shahada. La ilaha illallah ita ce kalmar da take barantar da mutum daga shirka, daga kafirci.
Kafirci.
Wannan yana nuna ka haɗa Allah da wani wajen girmamawa. Da Allah ake rantsewa, Allah ake kira idan an zo rantsuwa. Amma in ka kira Lata ko ka kira Uzza ko ka kira wani malami ko ka kira wani bawan Allah, to lallai ka girmama wannan wanda ka rantse da shi kamar yadda ake girmama Allah.
Wannan dai misali ne. Wannan dai misali na ta da Uzza.
Dan Allah ne kaɗai ake girmama shi, ake rantsuwa da shi.
Wannan azama ɗin, girman na rantsuwa, Allah ne ya cancance ta. To shirkan kenan, ka bawa wani matsayi na Allah. Kuma shi Allah fala yudaha bihi makhluq, babu wani abin halitta da yake kama da shi kwata-kwata. Ibn al-Arabi yake cewa man halafa bihima jaddan fa huwa kafir. Duk wanda da gaske ya rantse da Lata da Uzza, to ya zama kafiri. To duk wanda kuma yayi kuskure ko jahilci yasa ya rantse da wani ba Allah ba, ko kuma dan wasa haka ba wai har zuciyarsa ba, to shi kuma sai ya faɗi la ilaha illallahu, dan ita ce kafarar wannan laifi da ya yi, koda da wasa yake ba da gaske yake ba.
Ce ka fara.
Wannan la ilaha illallahu nan ita ce za ta dawo da zuciyarsa kan daidai na kaɗaita Allah, cewa shi ya cancanta a rantse da shi, kuma ta dawo da harshensa akan daidai, kuma ta kore masa wannan wasa da ya je ya haɗa Allah da wani. Duk wanda ya ce wa ɗan uwansa ta'ala uqamirka, ka zo mu yi caca, to wannan shi ma ya jefa fal ya tasaddaq, ya je ya sadaka. Ka buɗe bakinka ka kira ɗan uwanka ka ce wai ya zo ku yi caca. Allah ya hana caca. Yawa, to kafarar gayyatan ɗan uwanka da kai akan aikata ɓarna da Allah baya so, to shine sai ka je ka yi sadaka, kamar yadda ya zo a cikin Sahihi Muslim. Wannan saɓon Allah ne, shi qimar haram ne, caca kenan. Don haka ka gayyaci ɗan uwanka ya zo ku aikata abin da yake saɓon Allah ne, to sai ka je ka yi sadaka don ya kankare ma zunubanka. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fada shi wurare da yawa, Kitabun Nuzul, Kitabul Adab da Al-Istizan, da Muslim da Abu Dawuda da Nasa'i, afwan, da Tirmizi, duk sun fitar da wannan hadisin a cikin littattafansu, da Ibn Majah a cikin Al-Kafarat. Idan hadisin yana nuna wani abu, yana nuna mana haramcin a rantse da wani ba Allah ba. Wani da ya sha mulki sai ce ya rantse da rawaninsa. Ku gane wani abu guda, duk wanda ka rantse da shi to ka girmama shi ne,
Kamar ka yi imani da shi ne.
ka yi imani da shi, yana da wani matsayin da za ka girmama shi har ka yi rantsuwa da shi. Asalin ita rantsuwa ana yi ne da abin da ya fi kowa ko ya fi komai.